Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Albishirinku kwastomominmu masu albarka na Sirrin Tsirai. Ina mai muku albishir da cewa maganinmu na ci da kaza ya fito. Da kanki zaki dafa kazarki, ki yi ɗanɗanonki irin wanda kike so, ki yi dahuwa irin wanda kike so, amma da maganinmu wanda zai gyara ki, ya farfaɗo miki da ni'imarki, ya kintsa miki jikinki, ya dawo da ke sabuwa gal, musamman ma ga wadda ta haihu ta yada wanka, kuma ba ga wadda ta haihu kaɗai ba, ke ma uwar gida har ma da amarya, kina buƙatar bayan lokaci-lokaci ki dinga kintsi da gyara da maganinmu na ci da kaza. Haka zalika muna da gumba gangariya wadda ta ji zuma ta ji kayan haɗi, abin da sai wanda ya gani. Za ta farfaɗo miki da ni'imarki, ta ƙara miki daraja, ta kankaro miki da ƙima a gurin mai gida. Akwai kuma special da kuwa ta musamman wadda za ku iya ci ke da mai gida a yayin da kuke ɗan taɓa hira kafin fitar shi da safe ko kuma kamun kwanciya bacci. Domin samun magungunan mu ku neme mu akan lambar waya kamar haka: 09167817243 ko 08100083349, ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. 'Yan garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Har kullum burinmu a Sirrin Tsirai mu inganta rayuwar 'yan uwanmu mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Ribar Uwa. Tarƙashi, lalle mun ɗauko maudu'i mai girma. Ribar Uwa mallakar Azizat ne, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hirarku zan karanta muku shi. Labarin ya fara kamar haka. Juma'a, ƙarfe 8:12 na dare, garin Boston, Massachusetts, ƙasar United States of America. Haka kawai jikinta ya sanyi, lokaci guda ta ji komai ya fita a ranta. Hatta littafin da ke hannunta sai da ya faɗi ƙasa saboda yadda hankalinta ya kauce daga karatun. Wani sanyi ne ya shige ta lokaci ɗaya, zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi. Ta dafe ƙirjinta tana maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali ta fara jin sauƙi bayan ta shafe kusan minti 2 tana maimaitawa. Duk da haka bata daina maimaita waɗannan kalmomin masu ɗimbin lada ba. Excuse me, are you okay? Murya wanda ke gefenta ya ankarar da ita daga halin da take ciki. Ta juya da kanta a hankali zuwa gefensa tana mai gyaɗa masa kai domin ta tabbatar masa da ciwon lafiya ta ƙalau. Ya miƙa mata littafinta da ya faɗi, yana mai nuna littafin yana da daɗi, shi ma ya taɓa karantawa. Ta karɓi littafin tare da furta masa kalmar thank you. Matashin baturen da ke zaune a gefenta, wanda ba zai wuce shekaru 35 zuwa da 8 ba, ya yi mata murmushi, sannan ya ci gaba da kallon windo. Ta mai da littafin cikin jakarta, domin ba ta ganin za ta iya ci gaba da karanta shi a wannan bakon yanayi da ta tsinci kanta a cikin lokaci guda. Littafin mai suna The Catcher in the Rye da take karanta tun kwana 4 da suka wuce, ba ƙaramin jin daɗin karatunsa take ba. Ta yi nisa da karatun, don lokacin da ta shiga motar bus da za ta kai ta unguwarsu ta Mission Hill daga Roxbury, ta kusa ƙarasa karanta shi, bai fi shafuka 6 zuwa 5 ya rage ba, amma lokaci guda komai ya canza mata. Bakon yanayin da ta tsinci kanta a ciki ya sa ta yi kewar gida, musamman mahaifiyarta wadda take matuƙar so a rayuwa. Har aka isa unguwar tasu, ba ta daina addu'a cikin zuciyarta ba. Ta sauka daga bus ɗin, ta dinga taka a hankali har ta isa gida. Alaula ta yi ta yi sallah, sannan ta hau kan gado ta kwanta.
saboda yadda take jin yanayin jikinta babu daɗi. A hankali bacci mai daɗi ya gaba da ita bayan ta shafa addu'ar bacci. Da daɗin mafarkin da ta yi a daren na jiya, shi yasa har kusan makara ta yi da asuba. Lokacin da ta yi sallah, ta jima tana yi wa iyayenta addu'a tare da sauran al'ummar musulmi. Ta shirya a gurguje cikin doguwar rigar atamfa wadda ke da kalar bulu da fari. Ta ɗauki babban mayafi fari ta yane jikinta da shi. Chocolate cornflakes kawai ta haɗa da madara ta ruwa ta zauna ta sha kafin ta ɗau jakarta ta wuce makaranta. Ba ƙaramin jin daɗin jikinta ta yi ba yau, tana tafiya tana murmushi. Duk wata damuwa da take jiya da daddare ta warware. Haka nan take jin ta yau ranar za ta zo mata da alkhairi. Idan ta gama ɗaukar darasi yau, tabbas dole ta kira gida, ta ji lafiyar mahaifiyarta, sannan ta sanar da ita labarin mafarkin da ta yi mai daɗi. Takan yi mafarki da mahaifiyarta lokaci zuwa lokaci, amma mafarkin jiya daban ne da na koyaushe. Mafarkin aljanna ta yi. Su 21 ne a ajinsu, kuma su biyu ne kaɗai musulmai, daga ita sai wani ɗan ƙasar Pakistan mai suna Azhar Ali Durrani. A gaba ɗayan ajin kuma, su huɗu ne kawai ba 'yan ƙasar Amerika ba. Ita da ta zo daga Najeriya, sai Azhar, sannan Audrey, mutuniyar Philippines, sai Lee Jumbo, ɗan ƙasar Koriya ta Kudu. Tun daga shekarar farko zuwa yanzu da ya saura saura ƙirsu ƙarasa shekara ta biyu, suna tare a ajin kamar 'yan uwan juna. Kowa da ka gani a wajen karatu ne a gabansa, sannan karatun bai hana su taimakawa junansu ba idan akwai wanda yake da rauni wajen fahimtar wani darasi. Daga sun kammala wannan shashi, to sauran musu shekara 2 suna zuwa asibiti don koyon aiki kafin su tafi residency ɗinsu. Yau ma tana cikin wanda suka zo ajin da wurwuri, kamar kullum a gaba ta zauna bayan ta gaisa da sauran mutane bakwai da ta samu a ajin. Ta buɗe littafi tana ɗan duddubawa kafin malami ya shigo. Yau suna da darasin Profesa Umar Audu Bamalli, wanda ta san halin shi yana da yawan tambaya idan suna darasi. Tana jin daɗin darasin nasa, saboda gaskiya Allah ya bashi baiwar koyarwa, gashi kuma ba ƙaramin jin daɗi take ba idan ta ga baƙin fata na nuna zara a ƙasar da ba tashi ba. Profesa Bamalli ya yi ƙaurin suna a makarantar tasu, kuma kasancewarsa baƙin fata kuma ɗan Najeriya, yasa yake burge ta sosai kuma take ƙara jinjina masa. Makarantarsu ta Harvard Medical School ba ƙaramin ƙaurin suna ta ba a ɓangaren ilimi a duniya baki ɗaya. Idan za ka ƙirga jami'o'in da suka yi fice da suna kuma suka yi zara a duniya, idan baka sa Harvard ba, kamar lissafin bai cika ba ne. A duk lokacin da aka ƙididdiga, aka ware jami'o'i fitattu guda 10 ko fitattu 5 da suka fi kowace a duniya, sai ka ga sunan Harvard tana zaune ƙyam a cikinsu. Taimakon Allah da addu'ar uwa shi ya kawo ta wannan babban makaranta da ba kowa ke samun damar shigarsa ba. Ajin nasu ya yi tsit saboda shigowar Profesa Bamalli. Kamar yadda ya saba, sai da ya gaisa da 'yan ajin kafin ya fara gudanar da darasi. Kusan rabin awa da fara darasin, ya jefo wata tambaya wadda Jack Stafford ya yi saurin ɗaga hannu ya amsa ta, sai dai kuma amsar tashi ba daidai ba ce. A maimakon ya gwale shi ko ya nuna ba daidai ba ne, sai ya ce, "Great, but we miss something better." Wata baturiya mai suna Emilia ta ɗaga hannu ta sake amsa wannan tambaya, sai dai ita ma ɗin ba daidai ba ne. Profesa ya murmushi ya ce, "Nice try, Miss Stevenson." Ya kalli budurwar da ke gefen Emilia, wacce ya sani 'yar ƙasarsa ce, kuma ya san tana da ƙoƙari sosai. Hankalinta na kan wayarta, shi ya sa ya ɗan kira sunanta da ɗan ƙarfi. "Fakkari!" Budurwar ta yi saurin ɗago idonta, tana ƙoƙarin ba da nutsuwarta ga malamin nasu. Ya sake maimaita mata tambayarsa ko za ta iya amsawa. Sai kuwa ta bashi mamaki, domin amsa da ta bayar ɗin ita ce daidai. "Good," ya faɗi, sannan ya ci gaba da bayanin darasin da yake yi. Wata baƙuwar lamba ke kiranta daga Najeriya, kuma ita ta ɗauki hankalinta daga ajin nasu gaba ɗaya. Yadda namba ke kira akan kira, ya sa ta yi tunanin ko akwai wata matsala ne. Ta dai daure, ta ba da nutsuwarta ga ajin, da zumar ana gama za ta kira namba don ta ji wane ne ke kira. Cikin zuciyarta tana ayyana a ranta, ƙila mahaifiyarta ce ke son gaisa da ita. Profesa Bamalli ya gama darasinsa inda yake tsaye domin amsa tambayoyin ɗaliban nasa kamar da yadda ya saba a kowane lokaci. Tana son tambayan Profesa Bamalli, amma kuma ƙara shigowar text zuwa wayarta ya sa ta mai da hankalinta ga wayar domin ta ga wani irin saƙo ne. Saƙon da ta karanta ne sanya numfashinta ɗaukewa na 'yan daƙiƙu. Ta miƙe zumbur tana faɗin, "Ƙarya ne! Ƙarya ne!" Hannunta na rawa ta shiga dialing ɗin lambar da ta turo saƙon. Mancewa ta yayin da take, burinta kawai shine ta ji gaskiya abin da aka turo. Wani bagidajen ne zai turo mata saƙon baƙin ciki irin haka?
Mahaukaci ne yake turo saƙon mutuwa haka. Innayi ta rasu, shi ne abin da aka turo. Ta ɗora waya a kunne tana girgiza kai, hawaye yana zubo mata. Wadda ta amsa waya ce ta sanar da ita abin da ya faru a tsanake. Hakan ya sanadiyar suɓucewar wayar daga hannunta, ta faɗi ƙasa, gami da yin ƙara, wanda ya sa hankalin duka 'yan ajin ya tashi. Domin tun da Rauda Abubakar Fakari ta miƙe tsaye tana kuka, suka san ba lafiya ba. Tambayar da suka fara yi randomly akan me ya faru, amma kwata-kwata ba ta jin su, balle ta iya ba su amsa. A hankali ta fara taka tana tafiya, hannunta ɗaya miƙe kamar za ta taɓa wani abu. Hawayen da ke zarya a idanunta ya ƙara ingiza yadda ƙwaƙwalwarta take tuno mata da lokuta na farin cikin da suke tare da Innayi. A mafi yawan lokuta, idan ka ji saƙon mutuwar wani na kusa da kai, to abu na farko da kake tunowa shine kyawawan halayensa. Za ka dinga tuno su ne a ranka kamar yau ne abin ya faru. Abin zai dinga shiga jikinka sosai, har ka ji duniyar na fa ba madogara ba ce, kuma kai ma ɗin wani lokaci kake jira. Amma daga zarar wannan jimami ya wuce, sai mutum ya shagala da duniya, ya mance cewa wannan na kusa da shin ya mutu, yana can yana cin sakamakon abin da ya shuka a duniya. Hakanan kuma shi ma ɗin, ko ba daɗe ko ba jima, zai je can ɗin. Ku biyo ni domin jin labarin wata uwa da ‘ya'yanta. Labari ne mai shiga rai da taɓa zuciya. Labarin da ban rubuta shi don komai ba, sai dai ya zama kamar wani hanya ne na tunasarwa a gare mu. Burina shine a ƙarshen labarin nan, a samu mutum ɗaya ko biyu da suka gyara zamantakewarsu da kuma yadda suke da iyayensu, musamman iyaye mata. Saboda darasin da nake so na isar ta wannan labari, ko Allah zai sa a samu waɗanda za su ɗauki darasi ta sigar labarin. To, in ji marubuciya kenan. Kuma dama ni ma abokiyar hira mai karanta muku labarin, kullum burina shine labarin da zai isar da wani darasi a gare mu kuma ya zama izina ga kurakuranmu, ya sa mu gyara wasu abubuwa da muke ba daidai ba. Sai in ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu za mu tsunduma cikin labarin ka'in da na'in. Amarya. Muhammadu Jo'o shi ne ɗa na huɗu a gidansu. Yana da yayye mata guda uku, ƙanne maza uku, da autarsa Fadimatu. Da yake auren wuri ake yi wa yara mata a ƙauyen nasu, shi yasa bai wani shaƙu da su ba. Lokacin da ya taso, an aurar da ‘yar farinsu, Maimunatu. Mai bi mata ma ba jima aka aurar da ita. A taƙaice dai, ya taso da tsananin son ‘yar ƙaramar ƙanwarsu, wato Fadimatu, wadda kuwa duk gidansu sun fi kama da juna. Sai dai shekarar Fadimatu 6 a duniya ta rasu, sakamakon zazzaɓin cizon sauro. Muhammadu kowa ya shaide shi wajen kyawawan halayensa da jajircewa wajen harkar noma, yayin da tsaransa ke korar shanu suna tafiya da su kudu. Masu noma kuma na sai da gonakinsu suna shiga birni. Shi ya jajirce ne wajen noma sosai, yana ƙoƙarin inganta rayuwarsa da ta ƙannensa. Domin a shekarunsa 16, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa da ake kira da Baffa Jo'o. Daga wajen mahaifiyarsa ya samu umarni akan ya yi aure, saboda ya zama yana da iyalinsa don ya fi jin daɗin kula da ƙannensa sosai. Aminatu ya ce ga Malam Isiyaku Chadi. Malam Isiyaku da iyalansa su suka zo ƙauyen Tumfure kusan shekaru 20 da suka wuce. Ilimin addini da Malam Isiyakun ke da shi ya sa ya sami gindin zama a ƙauyen Tumfure ba tare da mutanen ƙauyen sun damu da rashin sanin asalinsa ba. Malam Isiyaku yakan ce daga can gabashin Chadi ya shigo Najeriya, inda ya ta yawace yawace har Allah ya sa ya sami gindin zama a Tumfure. Kafin Aminatu, Malam Isiyaku sai da ya binne 'ya'ya 8, sannan Allah ya sa Aminatu ta tsaya, kuma har ya rasu ita kaɗai ce 'yarsa. Muhammadu ya yi karatun allo a gaban Malam Isiyaku ne, inda tun Aminatu na ƙarama take burge shi. Yana saurayi ɗan shekara 18, Aminatu na 11, aka yi aurensu. Bayan an sha fama, kafin Gwaggo Talatu mahaifiyarsa ta amince. Dan a da, ta nuna ra'ayin ya auri 'yar ƙawarta ne, amma ya ƙi saboda soyayyar Aminatu da ta rufe masa ido. Shigowar Aminatu gidan, kyawawan halayenta da sanyinta ya sa Gwaggo ta saki jiki da ita har ta fara santa. Duk da ƙarancin shekarunta, tana bin Gwaggo sau da ƙafa kamar Gwaggo ce ta haife ta. Shiru-shiru, shekara ɗaya ta shuɗe, ba magana haihuwa, ta biyu ma ta shige shiru. Hankalin Gwaggo ya fara tashi, ta fara ƙorafi saboda shekaru 2 ba wasa ba ne a wajenta. Kwatsam sai ga ciki ya bullo. Murna a wajen Muhammadu ba a magana. Gwaggo ma ta yi farin ciki, tunda ya tabbata ɗanta na da lafiya. Dan cikin na ɗan ƙarami yake ba Aminatu wahala, har ta kai da cikin yayi nisa. Muhammadu ya nemi a kai Aminatu asibiti a duba ta, amma Gwaggo ta ƙi, Ta ce lalaci da ragwanta ne ke sa Aminatu wannan tsirface-tsirfacen ciwon. A cewarta komai zai wuce idan cikin ya girma. Cikin na girma, Aminatu na ƙara bushewa. Ta yi wani fayo da ita kamar ba ta da jini. Ana haka aka waye gari da rasuwar Malam Isiyaku, wanda ya kwana lafiya, amma ya mutu cikin baccinsa. Aminatu ta yi baƙin ciki da wannan rashin, yayin da take kuma fama da nata ciwon. Sosai Muhammad yake ƙoƙarin kula da ita daidai gwargwado, kuma ya damu da rashin lafiyarta. Wani lokacin idan ya shiga garin su Misau, yakan siyo wa Aminatu tsire ko balangu ya kawo mata ta ci a ɓoye. Dan yakan ji ana cewa idan mace na da ciki ana so ta riƙa cin abu mai daɗi. Har biredi yake siyo mata idan ya shiga cikin gari na Misau. Ƙarancin shekaru, rashin jini da cutar malaria da typhoid da suka haɗu suka yi wa Aminatu katutu a jiki, ya sa wata rana da safe Amina na daka ta faɗi ta suma. Bayan ta farfaɗo naƙuda ta fara gadan-gadan da cikin da ke da wata 8. Muhammad ya tafi nemo amalanken da za a kai Aminatu asibiti, da hankalinsa ya tashi da halin da Aminatun ta shiga. Lokacin da ya shigo gidan, sai ya samu gwaggo na rusa kuka, yayin da Delu Ungozoma take riƙe da jaririyar da Aminatu ta haifa. Bai bi ta kan jaririyar ba, ya shiga ɗaki ya tarar da gawar Aminatu kwance cikin jini. Ya buɗe zanin da Delu ta rufa mata, yana ganin yadda matar tasa kuma masoyiyarsa ke kwance kamar mai bacci, amma kuma ba rai. Ya shiga kiran sunanta da ƙarfi yana faɗin ta tashi ta masa magana. Da kyar ƙaninsa Habu da abokinsa Iro suka zo suka janye shi a wajen gawar. Inna Hauwa, mahaifiyar Aminatu, ita ke renon jaririyar da ta ci sunan Fadimatu. Babanta kaɗai ke kiranta da Fadimatu Zahra, yana mata kirari da tauraruwata. Koyaushe Muhammadu na maƙale da ‘yarsa Fadima. Magana ƙara aure da gwaggo ke masa duk a iska yake bi, domin ya kasa manta Aminatunsa. Haka kawai sai ya je makabarta ya je wajen kabarin Aminatu ya zauna ya wuna a can. A hankali suna ganin abin nasa wasa har shekara 4, amma Muhammadu bai ƙara aure ba. Ta kai har gwaggo na nema masa magani, dan gani take ya samu matsalar ƙwaƙwalwa ne, musamman idan ta ga irin kulawa da yake ba wa ‘yarsa Fadimatu. Yana da dogon buri akan Fadimatu. Yana da burin ta yi karatu. Dan ranar da ya je asibiti gaida baffan abokinsa da ba lafiya, ya ga wata likita mace musulma, amma mutuniyar Mina, Banufiya. Hankalinsa ya kwaɗaita da son ‘yarsa Fadimatu ta sami ilimi, har ta kai matakin da Dr. Hassana ta kai. Duk da kuwa ya sani abu ne mai wuya, musamman yadda a lokacin karatun ‘ya'ya maza ma ba kowa ke yi ba, balle kuma ‘ya'ya mata. A shekarar Fadimatu na 5, Inna Hauwa ta rasu bayan ta yi wa Muhammadu bayanin asalinsu, saboda kar gaba a yi wa Fadimatu gori. Kamar yadda Malam Isiyaku ya faɗa, su mutanen ƙasan Chad ne, daga wani gari da ake cewa Mandu. Mahaifin Malam Isiyaku Allah ya albarkace shi da arziki, yana da mata 4, kuma dukkansu sun haihu. Sai dai ciki ya fi son Ruƙayyatu, wacce Allah ya baiwar kyau da ilimi na addini, kuma haka yaranta suka taso da kyakkyawar tarbiyya da ilimin addini. A hankali a hankali kisa da munafurci tare da mugunta ya sa yaranta biyu suka halaka, ya saura Isiyaku ne kawai. Hakan ya sa ta tura Isiyaku Jamena wajen yayan mamanta akan ya koyi karatu. A nan Isiyaku ya karatu har ya auri ‘yar uwarsa ta ɓangaren uwa. Mutuwar Alhaji Abdullahi ya sa ‘ya'yansa da matansa da ma ‘yan uwansa suka fara farautar junansu saboda dukiya. Ƙarshe suka yi wa Ruƙayya asiri har ta kai ta rasu cikin jinya. Hakan ya sa Malam Ismail ya ba Isiyaku shawara akan ya nisa da Chad saboda kai ɗan uwansa su halaka shi. Wannan ya sa ya ɗauki iyalinsa suka shiga tafiya neman mafaka har Allah ya zauna da su a ƙauyen Tumfure bayan sun zauna a wajaje da dama. Fadimatu ‘yar gatan babanta. Duk ƙauyen babu macen da aka sa ta a makarantar boko sai Fadimatu, inda take tafiya primary school da ke ƙauyen Ajili. Muhammadu ne yake kai ta kuma ya dawo ya ɗauke ta ya maida ta gida. Tun gwaggo na faɗa har ta haƙura ta dangana. Shekaran Fadimatu 9 Allah ya yi wa Muhammadu rasuwa. Maciji ne ya sare shi a gona, daga haka kuma ya fara jinya har ya rasu. Roƙon Fadimatu ya dawo hannun ƙanin mahaifinta, Baffa Habu. Nan da mahaifinta ya rasu, maganar makaranta ta watse, don da gwaggo dama ba so take ba. Duk da kuwa a lokacin an samu ƙarin mata 3 da aka sa a makaranta. Yau ma garin maganin da gwaggo ta karɓo aka jiƙa mata ta sha. Maganin ba ƙaramin ɗaci ne da shi ba, amma aka Fadimatu ta shanye shi tas. Shekaru 2 kenan gwaggo na nema mata magani. Idan watan azumin da za a shiga ya kai ƙarshe, aka yi sallah da kwana 4, to shekara 16 za ta cika a duniya, kuma har yanzu bata fara jini ba. Wannan ne ya hana a mata aure 12, 13, Da ake yi wa matan ƙauyen nasu. Akwai Sama'ila da yake zuwa zance wajenta, amma kuma mahaifiyarsa ta ƙi Fadimatu saboda wannan larura tata. Inna Maimuna da ke aure a Misau, ta sha faɗa gogo akan ba larura ba ce Fadimatun ke da shi, halitta ce kawai. Wasu matan ba sa fara jini da wuri. Kunyar da Fulani ke wa 'ya'yansu na fari, ya sa duk lokacin da Maimunan ke mata bayani, take tashi ta bar wajen cikin fushi, tare da yin biris da maganganun 'yar tata. Ta canza musu maganin gargajiya sun fi 10, amma shiru ba labarin jini. Cikin azumi jini ya zo mata, ana gab da shan ruwa, a rana azumi na 15 ne. Bayan ta gama toya ƙosai ta tashi kenan, Haɓi ne matar Baffa Habu ta hango jini a bayan zaninta. Da sauri ta zo wajenta ta kama ta suka shiga ɗaki, inda ta tabbatar da jinin al'ada ne. Cike da murna ta haɗa mata ƙunzugu, ta ce ta je bayan gida ta saka. Faɗi mata na fita, Haɓini ta wuce ɗakin Gogo ta sanar da ita. Gogo ta doka salati tana faɗin dole gobe ta yi sadaka saboda samun lafiyar Fadimatu. Bayan sallah aka tsaye da magana tsakanin Malam Habu Jo'o da kuma Malam Yusuf Fakari. Ba a wani ɗau lokaci ba aka ɗaura auren Fadimatu Muhammadu Jo'o da kuma Buba Yusufu Fakari. Buba ya yi firamare, daga nan bai ci gaba ba. Ya samu aikin masinja a makarantar Teachers College da ke cikin garin Misau. A lokacin da aka haɗa shi aure da Fadimatu, shekararsa 20 a duniya, ita kuma 14. Fadimatu bata taɓa ganin Buba ba. Shi ɗan asalin ƙauyen Ajili ne. A nan ya taso, ya yi rayuwarsa, kafin ya koma Misau da zama, tunda ya samu aiki shekaru 3 da suka wuce. A yin shagalin biki daidai gwargwado, kafin aka ɗauki amarya Fadimatu zuwa gidan mijinta a cikin garin Misau. Cikin kwatas na TC za su zauna, boys quarters da aka ba wa Buba ya zauna da iyalinsa, kasancewa shi ɗan ƙaramin ma'aikaci ne. A shekarunta na 14, ba wani ilimi da ta sani game da aure da ya wuce ta yi wa Buba biyayya, sannan ta zama uwar 'ya'yansa. Hebini ce ta koya mata wankan tsarki irin na mutanen da, ko na ce wanda ke cike da bidiyo'i. Kuma ta ce shi za ta yi a duk lokacin da ta tare da mai gidanta. A ɓangaren ilimi na Ƙur'ani kuwa, Fadima na ɗaya daga cikin 'yan matan da ake kwatance da su a ƙauyen, domin da ajinsu ta fi kowa zara, tunda ta haddace suratul Nasu zuwa suratul Duha, kuma a rubutu ta kai suratul Yasin. Ko da shekara 3 ta yi, tana zuwa primary school a Ajili, sai da ta yi suna saboda ƙwazonta na ɗaukar darasi da wuri da kuma rashin mantuwa. Sai dai kash, aure ya katse mata duk wani buri nata na ci gaba da karatu, balle har babban burin mahaifiyarta ya tabbata. To, kun ji wani asali da salsala? Wannan shine tun daga tushe. To da fatan za ku kasance da ni a cikin wannan labari domin jin me yake ƙunshe da shi. Dan ga dukkan alamu, yana ɗauke da tarin ilimin da zai amfane mu baki ɗaya. Saboda haka ku kasance da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.